ECOWAS da shugabanninta sun yi mi'ara koma baya, bayan da a taronta na Abuja ta janye wasu daga cikin takunkuman da ita da kanta ta lafta wa Nijar, don ladabtar da sojojin da suka hamɓarar da gwamnatin demokaradiyya a shekarar da ta gabata. A yanzu, a cewar sanarwar bayan taron na Abuja, za a sake buɗe iyakokin tudu da sararin samaniya. A sanarwar da ECOWAS ɗin ta fitar, ta ce a hankali za a janye sauran, amma ta ce ta janye wa ƙasashen Mali da Gine takunkumin kuɗi da tattalin arziki. Sai dai ga Nijar, ECOWAS ɗin bata ce komai ba kan takunkuman da suka shafi hada-hadar kuɗi da lantarki. Tun bayan lafta wannan takunkumi dai, hukumar mulkin sojan ƙasar suka dukufa wajen lalubo hanyoyin rage raɗaɗin takunkumin, amma ba su yi wani tasiri ba, duba da yadda farashin kayayyaki, musamman abinci, ya ƙi sauka, tare da ci gaba da fuskantar matsalar rashin wadatuwar kuɗaɗe a hannun mutane. To sai dai duk da wannan yanayi da aka shiga, sojojin suka ci gaba da kafewa kai da fata a kan matsayinsu, har ma a ƙarshe suka ayyana ficewarsu tare da takwarorinsu na Mali da Burkina Faso daga cikin ƙungiyar baki ɗaya. Don haka ne ga masu fashin baki irin su Dr. Gambo Alhaji Sani, masanin kimiyyar siyasa a Jami'ar André Salifou ta Damagaram, ke ganin dole ne ƙungiyar ta ECOWAS ta rungumi kadara, domin kuwa ta ga ba gurin zuwa sai gona ne, shi yasa ta ci tuwon fashin. Mai sharhin ya shaida wa DW Hausa cewa duk da ECOWAS ta janye takunkuma, amma zai yi wahala idan yanzu sojojin na Nijar za su janye fita daga ƙungiyar da suka yi, domin sun yanka sun ga jini.
Mun yi ganin ta rungumar kaddara ce ga ƙungiyar ECOWAS. Ne rungumar kaddara, ECOWAS ta shiga kwamɓala sa'in sa da ƙasashen da suke juyin mulki suka hukunta, sai kuma gashi kash zaman nasu bai gyara kamar yadda su ECOWAS suke buƙata. To kenan tunda ma'anar hukuncin na a gyara zaman ne, kuma zaman mai gyara ba sai ƙara ɓaci ma, an ƙasashen nan sun kwashe nasu ya nasu sun ba sun huce daga ƙungiyar ECOWAS. To menene ma'anar ci gaba da riƙe da aza takunkumi, tunda dai bai aiki ba ɗa mai ido ba? Kenan babu wani saura abu da ya rage ma ƙungiyar ECOWAS ne na rungumar kaddara. Dangance da yiwuwar ƙasashen nan na AES ko Nijar ta dawo ƙungiyar ECOWAS, to ba za mu ce ba muna abin rikiya harkar siyasa, harkar diplomasiya, ba za a iya cewa fit kaza bai iya yiwuwa. Zai iya yiwuwa su dawo, sai dai mu ce abu ne mai wuya, ba abin da bai taɓa yiwuwa ba, kuma lokacin da zai iya nuna mana.
Janye takunkumin, a cewar ECOWAS, ƙoƙari ne na sake komawa teburin sulhu da sojojin na Nijar. A yanzu watanni akalla 7 da al'ummar Nijar ta kwashe cikin yanayin tsadar rayuwa, ƙarancin kuɗaɗe, kayayyakin masarufi da waɗansu magunguna a sakamakon takunkuman masu raɗaɗi da za su zama na tarihi. Don haka tun da jin wannan mataki na cire takunkuman a yau innan, al'ummar ƙasar suka ɓarke da murna da nuna farin ciki cike da fatan samun canjin rayuwa.
To matsayinmu na in Nijar sai mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi ala kulli halin. Da ma abin da muke roƙon Allah kenan, wannan 'yan ECOWAS su duba su gani halin da Nijar ta shiga ciki. Su hidda mata wannan takunkumi, saboda shugabanni su suka mata lahi, ba talakawa ba, 'yan Nijar ko na Nijar ko na Mali ko na Burkina.
To alhamdulillahi ala kulli halin, gaskiya na ji matuƙar daɗi yayin da na samu wannan labari na cewa ECOWAS ta cire wa Nijar dukkan wani takunkumi da ta kakaba ma Nijar. Alhamdulillah, to babu abin da za mu ce sai dai mu ce muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji kuma ya tabbatar da alheri. Allah ya ƙara haɗa kan kawunan ƙasashenmu, ya kawo mana ci gaba mai ɗorewa.
Eh, to gaskiya wannan abin da muka yi, mun yi murna, mun yi farin ciki. Dama abu ne wanda muke tsime da shugabanni na ECOWAS su duba da talaka da wahalhalu da suke sha. Shi kuwa dama aka ce in dai babu shiga babu wuta, ko da ƙasa ce babu ci gaba. Kenan abin da za mu ce ga ECOWAS, gaskiya sun yi tunani, kuma yanzu mun fara gani su ma dan talaka suke yi.
Hakikanin gaskiya, mu al'ummar jamhuriyar Nijar muna iya cewa mun ji daɗin wannan mataki da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka na sauke ma ƙasar tamu takunkuman da ita ECOWAS ɗin ta saka mana. Duk da cewa mun sani sarai ECOWAS ba ta yi haka ne don so ko don kyautatawa al'ummar jamhuriyar Nijar ba ne ba, sai dai don ta kasa cimma wasu munanan muradanta ne akan mu.
Tun farkon wannan mako mai karewa ne dai rahotannin cire takunkumin na ECOWAS kan Nijar ke yawo, kafin a tsakiyar makon tsohon shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Yakubu Gowon, wanda ke cikin shugabannin da suka kafa ita wannan ƙungiya ta ECOWAS, ya yi kira ga ƙungiyar da ta gaggauta cirewa Nijar ɗin takunkumin da ta lafta mata. A yanzu dai abin jira a gani shine makomar matsayin ƙasar ta Nijar da takwarorinta na Mali da Burkina Faso da suka yi ikirarin ficewarsu daga ƙungiyar a ranar 28 ga watan Janairun da ya gabata, tare da sanar da kafa sabuwar ƙungiyarsu ta AES.